Assalamu alaikum family, wallahi ba harkar baƙin ciki na komi no. Yanzu ku diba waƙa ga da Ado ya ma shugaba shekaran jiya ɗaya yi ta ko jiya ne ma. Yanzu cikin nashi challenge mutane sun kusan 6 mil ne ko 2 mil. Amma ji Barakina yaushe yaddo Barakina ɗan Nijar, Ado ɗan Najeriya, kamar mutanen mu ɗan Nijar ma baƙin cikin ban san mawaƙan mu ne suke komi.
A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku inda har yanzu Ado Gwanja yana ci gaba da matsin lamba daga matasan Nijar da kuma 'yan gwagwarmayar Nijar. Tun bayan da ya saki sabuwar waƙarsa da ya yi wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani. Ado Gwanja dai a wannan sati ya ɗauki hankalin jama'a inda ake ta tattaunawa akan waƙar da inda wasu 'yan Nijar ɗin suka fito suna tofa albarkacin bakinsu akan lamarin. Barakina dai tsohon mawaƙi ne wanda har yanzu yake tashe a jamhuriyar Nijar ɗin, inda wasu matasan suke ganin cewa ba zai yiwu ba su Barakina ya kamata a dinga yi wa like, a dinga yi wa share, ba Ado Gwanja da ya zo a lokaci ɗaya kawai saboda ya ga yanzu abubuwa sun fara saituwa, shi ma ya lallaɓo ya kwashi rabonsa ya yi gaba. Shi ya sa matasa 'yan gwagwarmayar Nijar suka ce wannan ba za ta saɓu ba. Yanzu kalli daga yin waƙar Ado Gwanja amma ya samu views da yawa. Amma ga Barakina nan da ya saki waƙar Hausa har yanzu bata samu views ba, inda yake jan kunne ya kamata 'yan Nijar mu nutsu mu san abin da muke yi kafin a zo a bar mu a baya. Yake ƙara jan kunne mu so namu, kuma namu namu ne, ko mun ƙi ko mun so Barakina namu ne, ba wai Ado Gwanja ba ne namu, inda ya ƙara da cewa shi baya yin baƙin ciki da waƙar Ado Gwanja, amma Barakina ɗan Nijar ne, su ma 'yan Nijar ne. Da yake jan kunnen 'yan Nijar yake nuna musu cewa to ya kamata duk mai kishin Nijar ya je ya nuna wa Barakina waƙa, inda ya ce shi baya karɓar ko sisi daga hannun Barakina, amma abubuwan da suke faruwa ne yanzu ya kamata in ma Nijar ɗin bacci ake yi to a tashi, saboda irin abubuwa na ci gaba da ake samu. Amma Nijar ɗin an bar su a baya, musamman ma ta fannin harkar waƙoƙi. Me kake gani mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa akan Ado Gwanja da kuma Barakina? Shin ya kamata a daina saurarar waƙar Ado Gwanja, 'yan Nijar su dawo jin Barakina ko me, ko kuma a'a a tsallake maganarsa, Barakina ba yanzu yake lokaci ba, lokacin Ado Gwanja ne yanzu?